وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1442 hijiriya, wanda shine ya dace da 1 ga watan 11 shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 79 a cikin wannan littafi namu mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya Sunna a cikin birnin Kano a Najeriya. Idan za ku iya tunawa, muna magana ne akan shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dangane da yada sallama. Duka abinda za mu tike gare shi, mai annabi ya koyar dangane da yada sallama, faɗin assalamu alaikum. Malam ya ce wa badlu salami lil alimi ko lil alami yatadammanu tawadu wa annahu la yatakabbaru ala ahadin, wal infaqu min al iqtari la yasduru illa an quwwati thiqatin billah wa quwwati yaqinin wa tawakkulin wa rahma wa zuhdin wa sakha'i nafsin wa takdhibi wato biwa'd man ya'iduhu al-faqra wa ya'muruhu bil fahsha. Anan muka tsaya. Yaɗa sallama ga duniya gaba ɗaya ko ga halitta gaba ɗaya shine al'alami. Yaɗa sallama akwai nau'i na tawadu'u a ciki. Duk wanda idan ya zo yana yin wa mutane sallama, to yana nuna ba shi da girman kai. Shi mutum mutakabbiri, mutaghatrisi, mutumin da yake ta takabburanci da ghatrasa, to galiban yana jin isa akan yawan mutane sallama. Girman kai baya bari yayi wa mutane sallama. To shi annabi dan ya karya wannan tunani na jiji da kai da nuna isa da mutum ka iya ji a zuciyarsa, sai ya yi umarni da duk wanda ya zo zai shuɗe wajen mutane to ya musu sallama. Da haka yin sallaman sai yake nuna cewa lalle mutum mai tawadu'u ne, mai ƙanƙan da kai ne, mai nuna shi bai isa ba ne. Kuma annabi ya ce tawadu'u yarfa'ukumullah, ku rinka tawadu'u, ku ƙanƙan da kai, sai Allah ya ɗaga darajar ku. Wa annahu la yatakabbaru ala ahad. Abu na biyu, ciyarwa a lokacin da mutum yake cikin tsananin buƙata, al-infaq min al-iqtar. Kana son abu ka ɗauka ka bayar, wannan ba wanda yake yin sa sai wanda yake da kyakkyawan amintuwa da Allah cewa zai ba shi lada in yayi. A lokacin da kake cikin rashi, baka da wadataccen abu, sai ka ɗauka sai ka bayar. A lokacin da kake bayar wannan, inda ba dan ka yadda Allah zai biya ka ba, to ba za ka yi garajen rabuwa da wannan abin da ka mallaka ka je ka ba wani ba. To kaga al-infaqu min al-iqtar, wato la yasduru illa an quwwati thiqatin billah, da kuma ƙarfin yaqini, shine quwwatu yaqin, da tawakkali wa rahma, da tausayi. Mutum mai tawakkali, mai tausayin wani mabukaci, shi yake ɗauka yake bayarwa. Wa zuhudin wa sakha'i nafsin, da gudun duniya, da kuma ainihin wato kyauta ta rai. Mutum ya ji ransa cewa yana da kyauta, ba maruwacin mutum ba ne ba. Wa takzibun bi wa'adi man ya'idu al-faqr, ciyarwa da ainihin wato taimakawa wa wani yakan sa ka ƙaryata shaiɗan da yake maka alƙawarin talauci. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Idan ka ɗauka ka bayar, to ka ƙaryata abin da shaidan yake gaya maka cewa idan kana bayarwa talauci zai rungume ka.
Amma yayin da ka ɗauka ka bayar, kamar kana cewa ƙarya kake, Allah ne mai biya na. Sannan kuma shedan kullum yana umartanka da alfasha, ya hana kai alheri, ya umarce ka da sharri. Wa sabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu marra bi sibyan fa sallama alaihim. Gabar magana ta biyu shine, ashe sunna ne yi wa yara ƙanana ma sallama. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya tabbata ya zo wucewa ya tarar da yara ƙanana sibyan. In an ce as-sabiyu da at-tiflu, ana nufin yaro ƙarami da aka haife shi bai kai balaga ba, shine as-sabi. To idan ya zo wucewa ta wurin su yana musallama, shi kam baya jin cewa ai waɗannan yara ne, ka rabu da su, bara a musallama ba. To ko yara ne, duk Ahlus sunna na ƙwarai, ko yara ya zo wucewa yana cewa assalamu alaikum. Dan ko ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa ta wajen yara ya yi musu sallama. Imamu Tirmidhi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana wani hadisi kuma hukunci na gaba. Me hukuncin yi wa mata sallama? Me hukuncin yi wa mata sallama? To kam lalle Annabi idan ya zo wucewa ya tarar da taron mata, su ma fa yana musu sallama, kamar yadda ya zo cewa annahu marra bi jama'ati niswa fa alwa bi yadihi bitaslimi. Ya zo wucewa ta taron mata, shine jama'atu niswa, taron mata, fa alwa bi yadihi bitaslimi, kawai sai daga hannunsa haka yayi nuni, shine alwa, yayi nuni da hannunsa, ya karkata hannunsa, bitaslimi, yana musu sallama. Wa qala Abu Dawud an Asma binti Yazid. Abu Dawud ya rawaito daga Asma binti Yazid ibn Sakan kenan, tace marra alaina annabi sallallahu alaihi wasallam fi niswatin fa sallama alaina. Ta fassara tace manzo Allah ya zo wucewa ta inda muke mu taron mata, kawai sai muka ji ya ce mana assalamu alaikum. Wannan wahiya riwayatu hadisi Tirmidhi, wa zahiru anna al-qissa wahida. Kissar dai ƙwaya ɗaya ce, da wancan riwayar da wannan ta biyu ta Tirmidhi da wacce ta Bukhari a cikin Kitabul Istizan da Muslim da ta Tirmidhi, zahiri yana nuna da kissar dai guda ɗaya ne. Wa annahu sallama alaihin biyadihi, Annabi da ya zo yayi wa mata sallama haka ya ɗaga hannu. Abinda ake nufi baya zuwa ya musafa da su, zai musallama yana mai musu ishara, yana ɗaga musu hannu. A Imamun Nawawi ya yi bayanin hukuncin wato mata su yi wa maza sallama ko maza su yi wa mata sallama, kamar yadda ya zo a cikin Riyadus Salihin, cewa ya halatta a yi haka inda amnil fitna, idan an amintu babu fitina. Idan aka san akwai matsala ta fitina, to a haƙura, kar a yi sallama. Wannan sunnan sai a haƙura da ita, saboda ba a so wajen raya sunnan kuma a raya fitina. Yanzu akwai matan da in ka zo kana musu sallama, to wani abu zai iya biyo baya, wani abu na fitina sai biyo baya. Ba sai na yi fassara ba, kowa ya san me ake nufi. To in dai akwai wannan tunanin, to kada a yi musu sallama, kurin kai wucewarka su yi wucewarsu. Amma idan babu fitina, babu damuwa don ka haɗu da mata ka ce assalamu alaikum. To kuma yanzu al'amura sun canja, yanzu da ka zo kana yin sallama sai a ce waya dai. Kamar yanzu ka ga taron mata suna da kamar a gidan biki ko suna taro ko na abu, kawai sai ka tsaya, Ustaz ne kai, ka ce assalamu alaikum, kuma kuna dariya saboda kun san abu ne wanda yake mai garib, ko ba ka ban za a ce a to ya dai, anya sallama nan da yake yi ko dan Allah yake yi? Haka kuma idan aka ga mace ta zo ta tarar da maza tan suna zaune a dandali, sai ta tsaya ta ce assalamu alaikum, wai fitintinu ma ba fitina ɗaya ba. Yawwa, wani daga nan ma zai fara lissafi sai ya kai mata farmaki, musamman irin masu zama hakan nan ba aure, daman sun fi fitina, Allah ya sauwaƙe. So in dai babu fitina a yi sallama, in kuma da fitina to a haƙurar sallama, kamar da Imamun Nawawi ya faɗa da sauran malaman fikihu, Allah musu rahama. Wa fitina yi babu wata damuwa. To ita wannan mamata da yake tana da karamci, idan sun mata sallaman sai ta ɗan haɗo wani abu haka na abinci, an gane ko, ta dafa ta basu. Shine usulul silqi wa sha'ir. Asilq wani nau'i ne na wato abinci da suke amfani da shi a wancan lokaci, da kuma alkama, sai ta haɗa musu ta basu. Kuma sahabbai bayan ta amsa sallama Su tsaya kuma su gyara abincin nan su ci su tafi. Kenan kaga wannan yana nuna ba laifi ba ne dan an je an yi wata dattijuwa sallama kuma ta ba da wani abu aka ɗan tsaya aka taɓa, wannan ba laifi ba ne ba. Irin waɗannan dattawa, ko mazansu ko matansu, ana amfanuwa da su abubuwa da yawa na rayuwa, ana ɗauke kewa da su. A ce akwai wata dattijuwa a wani wuri mai fara'a, mai sakin fuska, akan je a zauna da ita, a ɗan yi hira da ita, ka ji labarin tsofaffin abubuwa da suka yi ta faruwa, kuma za ka ɗauki darussa a tattare da ita. Ka mata ihsani, ta maka ihsani in mai shi ne. Wannan yana da kyau don sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yi. Malam ya ce wa hadha huwa sawabu fi mas'alati salami ala nisa. Wannan shine zance na daidai dangane da mas'alar yi wa mata sallama. Yusallimu ala al-ajuzi wa zawatil maharimi duna ghairihinna. Ibn al-Qayyim ya rufe da ƙarshe kawai, za a yi wa tsohuwa ne sallama da kuma waɗanda suke muharramai, babu aure a tsakani, banda wasunsu. A nan cewa ya duk matar da zai iya yiwa aure ya shiga tsakaninku, to ba ya kama ta sallama ba. Amma kamar mahaifiya, kamar kanwar mahaifiya, kamar kanwarka, kamar yarka, matar babanka, wane ne wadda dai babu aure a tsakaninku, wannan za ka yi musu sallama. Haka kuma tsohuwa, ko daga ina take, inda tsohuwa ce za a yi mata sallama. Amma wanda ba su ba, Ibn Qayyim a ƙarshen zance bayan ya kawo waɗancan maganganu ya ce as-sawabu shine a haƙura kuran. Jama'a, ku duba wannan maganan tun fa a da, lokacin da ake da tsarki sosai, lokacin da tsoron Allah su masha Allah ya fito fili ya bayyana. To yanzu fa kaga ai min babi aula, ai min babi aula. Fitintinu na mata, Ƙur'ani ya ce kaidin mata abu ne mai girma. Wallahi za ka zo wajen ɗabbaka sunna ɗin, a zo fitina ta biyo baya. Yanzu misalin wata matar wani ne, da ta ga wani yana mata sallama sai ga wani abu ya biyo baya. Wataƙila matar wani ne ya zo wucewa ya ga ɗan uwa na ɗabbaka sunna, ya ga ana yi wa matarsa sallama, ya ka gani? Akwai damuwa, akwai mushkila. So saboda rashin amincin da ke gudana a yau, to guje musu sallaman shi ya fi. To wai fa wannan ana magana akan yi musu sallama, to ina ga maganar haɗuwa da su a makaranta a zauna a kujera ɗaya, ko kuma a haɗu a zauna ana ba ma fa assalamu alaikum ba, a zauna ana group discussion ko ma ana gaisawa. Yanzu a wasu makarantu, kwalejoji da jami'o'i, matan musulmi ba kunya ba tsoron Allah suke miƙe hannunsu su ba wa maza sai musafa da su. Wani ya dawo, an yi hutu an dawo makaranta, wani ɗan uwa ne yake ba da labari, ɗalibai mata da suke aji ɗaya da shi. To mutum ne mai ƙoƙari, na san duk wanda yake da ƙoƙari yana da farin jini a aji a makaranta, saboda in ba a samu note ba za a je wajensa, in ba a gane ba za a tambaye shi. Kuma ɗan uwa ne. An dawo hutu kawai sai ga wata yarinya ta taho da gudu, wane irin an dawo kawai ta buɗe hannunta haka za ta abin nan, tana zuwa kansa kawai sai kwanta kawai haka, sai ya ƙasa ya zubar da ita a gefe tukunna. Ya ce ba ki da hankali ne? Inda ya ƙyale ta wallahi rungumarsa za ta yi. Kuma malam, a cikin musulmi, 'yar musulmi, jikar musulmi, ta taba kunnen musulmi. Bokon nan daman da suke zuwa suna yi galiban yana rage musu kunya, sai wacce ta samu cikakken tarbiyya a wajen iyayenta. Amma wata, to wannan dalili ne da za ta iskance ta zama mara kunya, kuma ta ɗauka kai ɗin da kake gudun wannan abin kai ba gidaje ne ma baka waye ba. Wannan wani abu ne sananne, duk kun sani, ba sai na dogon turanci ba, kun sani tas, kun ma fi ni sani. Yawwa, to amma ku sani cewa duk abin da mutum ya shuka, ko na alheri ko na sharri, wallahi sai ya girbe shi. Duk wanda ya kuskura saboda dalilin makaranta ko wajen aiki ya je lalata yar wani, In Allah ya saya da yarsa tana hanya. Kuma in ba su a bakanwarka ko yarka, sai ka ga wannan abu. Kuma duk wadda ta yi lalata, ta yi shedanci a lokacin yarintarta, to ta saya wa 'ya'yanta tsiya. Dan manzana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Kunya, kunya, kunya a musulunci wani abu ne mai kyau. Bari in ba ku kisan na Fatima, mata yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan manzon Allah ya bar duniya, wata 6 ta bi shi. Nana Fatima saboda kamewa, ta fito daga gidan manzanci, ta samu tarbiyya, sai take tattaunawa da Asma binti Umais, take ce mata, ba na jin daɗin abin da mata suke yi a yau, ko ake yi wa mata idan mace ta mutu, kawai a ɗauki wani shara-sharar likkafani da bai kai ya kawo ba, a je a jefa a jikinta, ya zo yana sifanta jikinta, ana mata sallah a makara, ana ganin alamar jikinta. Na Aisha ta ce ba, na Fatima ta ce ba ni son wannan. Don haka ta tanadi kaya, likkafani mai kauri, mai tun ba kafin ta mutu, mai kauri. Ta ce wa mijinta, wa Ali bin Abi Talib da kuma Asma binti Umais, ta ce mijina ne zai mun wanka da ke, kar a yadda a shigo mun da wani ko wata. Ka duba malam, saboda tsabar tarbiyya da kamewa, hatta bayan ta mutu ba ta yadda a zo a ga wani abu na tsiraicin da ba ko jikinta. Kar a yadda a shigo mun da wani. Hakan aka yi, kuma mai gidanta ɗin shi ya wanke ta da wannan mata Asma binti Umais. Aka ce Nana Fatima ita ce matar farko da aka zo bayan an lulluɓe ta a makara da likkafani mai kauri saboda kada jikinta ya bayyana, ta ce makarar ma a lulluɓe ta. Bayan an lulluɓe ta, sai kuma a zo a daɗa sa makarar ita kanta a lulluɓe ta, ba a ga komai ba sai dai tudun kawai. Haka aka ɗauke ta aka kai ta. Wani ɗan uwa yake ba da labari, yake cewa ya je wata makabarta binne wata baiwar Allah, mata mai kumarin jiki da girman jiki, matar wani. Ya ce wallahi abin ba kyan gani. Na farko da aka zo aka ɗauke ta za a sa ta a cikin kabarin nan, wato bajewa ta yi, ba a saka likkafanin a a mammatse malam, sai ga kafa ta buɗe, cinya ta bayyana, sai ga, ya ce kawai sai dai kaga mutane suna haka. Wannan wani irin wulaƙanci ne wannan? Wannan kuma wani irin rashin tarbiyya ne wannan? Yadin likkafani ba a da kishi da za a rufe mace. Ku duba fa, liman aka ce idan ya zo zai yi wa gawa sallafa, in mace ce fa, a tsakiyarta aka ce ya tsaya a tsakiya saboda i rufe ta gaba ɗaya. Amma namiji ne aka ce ya tsaya daidai kafaɗan shi. To amma yau matanmu idan an zo binne su, da yawa akwai wanda za ga jikin yana bayyana, ko dai waɗanda suka musu wankan suka sa su a likkafanin ba su iya ba, ko kuma ba a iya yanka likkafanin ba, ko ba a sa shi alwace a wadace ba. Kuma yanzu ku duba yadin likkafani yadda yake, ku duba jikin yadda matanmu yake, ai dole ma jikin ya bayyana, kaga alamun jikinsu yana fitowa. Waye ya ce a zo a takure haka a bayyana tsiraicin mamaci? Waye ce dan mutum ya mutu ba a kula da tsiraicin shi? To wannan fa misali na baku akan kame wadda suke su waɗannan mata na da. Ɗaya daga cikin matan Annabi take faɗa cewa ai mu ma'asharan nisa'i a lokacin sahabbai, idan muka je aikin hajji muna zaune mu taron mata, da mun ji ɗuriyar maza za su zo wucewa ta wurinmu, kowa sai ta ɗauki mayafinta ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Wani takunkumi suke sawa kirif suke rufe jikinsu gaba ɗaya, manya-manyan barguna suke sawa suke lulluɓe jikinsu. Muku yanzu ka duba, ka je ka ga mace daga zuwa kawai an ba ta dama za ta je ta yi aiki a ma'aikata, wallahi ko hijabi ba su sawa wasu, tana tafiya kirjinta a waje, kuma yarka ce watakila. A saka kaya a matse jiki, daman ɗinki za a yi na kecere ne da za a nuna wa maza su ga jiki, Amma mijinta ba za ta yi masa wannan kwalliyar ba. Ka kashe kuɗi wa iyalinka, ka gama kashe mata kuɗi, wallahi tallahi in kaga tana caɓa kwalliya, to gidan yini za ta je ko gurin aiki za ta je. Me yasa? Saboda tarbiyar babu kunyar, an kore musu kunya. Yarinya tun tana firamare, tana wane ne ake kore mata kunya. Ana koya mata haɗuwa da maza, ana koya musu a PE suna haɗuwa da maza, suna tsalle-tsalle, suna runguman juna, a sa su a layi a ce riƙe wannan, ke riƙe wannan, ko ana zaunar da su a aji a kujera guda. Ta zo ta je ta yi diploma a haka, an rage mata kunya. Ta yi NCE a haka, an rage mata kunya. Ta yi digiri a haka, an rage mata kunya. Yanzu ba ku ga wani hoto ba da wani aure da aka yi kwanan nan na 'ya'yan wasu manya? Ba ku gani ba? A gaban ubanta tsirara, wani kaya da yarinya nan ta saka, musulma ba fulatana, kuma a gaban sirikinta, mijin uban mijinta, ko pant babu a jikinta. Duk kowa ya gani, duk kun gani. Ta tsaya tsirara, fantan ɗan fallen yadi ne kawai gashi nan, a gaban uban mijinta da a gaban ubanta, kuma suna gani suna zare ido aka ɗauki hotonsu kuma aka yaɗa wa duniya. Kuma waɗannan fa su ne 'ya'yan manya, waɗannan su ne wai 'ya'yansu za a zo a haifa su zo su shugabanci mutane, ko kuma iyayensu su ne za su zo su shugabanci mutane, ko su ne shugabannin mutane a ƙasa. Kuma musulmi, billahi azimu, 'yar Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasa, 'yar Osinbajo da aka yi aurenta, shigar da ta yi da aka yi aurenta suka zo fatinsu ya fi da yawa na 'ya'yan musulmi da suke shiga lokacin da ake fatinsu ana nunawa. Ko ba haka ba ne ba? Gaskiya guda ɗaya na faɗa. Kaga Kirista ce, amma ubanta fasto ne. Sun yi, akwai tsafta a cikin suturar da ta saka, akwai tsafta. Amma ina jin yanzu 'ya'yan mu musulmi ma abin da ma tsirara ma za su rinka fita, kuma wata kyan ma babu ma. A wace miki dan kina da fari kina da kyau? Wa ya faɗa? Wata kyan ma da za a nuna ma ƙasusuwa kurun ake fitarwa ana bayyanawa kurin dan dai a saba wa Allah. In ana ma neman masu kyau ma, ke ko takalman su ma ba za ki ɗauka ba. Amma wai sai an saba wa Allah. Haka wata za ka ganta in ta fito ana shaidanci, yanda ka san wato tunku haka za ta fito, ba fasali. Da ma rufa wa kanki asiri kika yi, kika rufa wa kanki asiri, dan abin da Allah ya baki kika ɓoye shi. Wallahi idan muna son bayan mu ta yi kyau, to mu kyautata yanzu mu, mu kyautata gaban mu. Tsiraici da ake bayyanawa, tsiraici, tsiraici ya yawaita. Yanzu nan fa magana muke akan kai wa mata ma sallama, wai ana cewa ma musulmi da musulmi, musulmi da musulma, in akwai fitina ma kar ai. Duba Ibn Qayyim cewa yake wasawabu kawai kawai a daina yin sallamar, kawai a haƙura. Amma yanzu mutum alhajin birni zai shiga kasuwa, zai je sayayya ko irin mall mall ɗin nan, sai ya sa 'ya'yansa 'yan mata su ɗinki ado da kwalliya, su bayyana tsiraici, ya tafi da su. Wai yanzu har tallan yaran ake yi, suna bin su a baya, zabga zabgan yara 'yan mata ba hijabi, sun je tsince tsince da saye saye. Duk tsiyarka namiji ɗaya za ta aura, ɗaya ne, kuma ta shiga kicin, kuma ta jajjaga tattasai da tumatir dole, ko ba haka ba ne ba? So mu kiyaye tarbiyyar mu, mu kiyaye tarbiyyar 'ya'yanmu, kuma don Allah a yi ƙoƙari a ɗabbaka wannan. To ina ga wanda suke miƙa hannu su yi musafa? Da idona a wata makaranta na gama ce musulma tana miƙa hannunta, namiji yana cafkewa. Ga kanan, ga ka, ga kanan, a yar wata yar diploma ka da ƙyar ka ƙarisa, ka je ka gama saban Allah a ciki, ko ta NCE ɗinka ko wani digirin ka da zaka zo ka gama sai ka shekara 7 baka samu aiki ba. Wai kai dan boko, me wani boko? Ka ga yarinya a jami'a malam tana zaune, ƙugunta da ƙugun saurayi suna zaune a can gindin bishiya ba kowa. Ana na magana wai ai discussion, discussion, wani discussion? Yadda ta samu tarbiya za ta je ce wannan? Ko ɗan da ya samu tarbiya zai je wannan? So duka wannan wato wani babi ne mai zaman kansa In har ana magana akan ai taka tsantsan akan sallama, to ba ma sallama ba yanzu, ba ma magana sallama ake ba, me ma ba a yi, me ma ba a yi da mata ma'aikata. Kaga mace daga damar mijinta ya bata dama za ta je ta yi aiki, shikenan sai ta rinka fita da tsiraici, ta halatta wa kowa ya ganta. Wata mata tsofai tsofai tsofai, ta haura 40 ma, amma wallahi sai ta rinka sa kayan yara 'yan mata ƙanana. Hajiya, girman wato me zan ce ne ma, ke kam ya kamata ki sallama wa kanki, ki haƙura. Shekara 40, 50 ai ba wasa ba. Kina saka riguna irin na yara 'yan mata, kina matsa jikinki, kina saka siket matsatse da riguna matsatsu, abinda babu shi kina nema da ciko da komai kike har haɗawa, kina saba wa Allah. Su sun sani, wanda suke wani abin sun sani, kuma kun sani. Kawai dan ta zama ma'aikaciya, cewa haka idan kina aikin gwamnati kenan ki je ki rinka bayyana tsiraici. Kai kuma mara tsoron Allah, ba matarka ba ka keɓance da ita a ofis, kana ta hira kana yaye baki, amma matarka kuma kullum faɗa kake mata. Sai Allah ya tambaye ka. Ba ruwan Allah da wai ofis ne haɗa ku fa, an haɗu a ofis, larura ofis, kana keɓancewa da matan mutane, kana hirar su, ka zuba mata ido, ka kura mata ido, kana ta kalle ta. Shi yasa idan ka ba zai iya daɗewa yana kallon Qur'ani ba, saboda yana kallon wannan tsiyar. Haka abin yake. So ittaqullah, ku ji tsoron Allah dangane da iyalanku, kuma kowa ya kula da iyalinsa, kuma kowa ya kula da yarsa. Tarbiyya ta ƙwarai ita ce tarbiyya ta musulunci, kuma babu rayuwa mai daɗi irin bin rayuwar da musulunci ya tsara mana. A gama duk tsiraicin da za a yi, duk yanda za a je a dawo, sai an ƙare. Idan yarinya tana jin cewa ita yanzu take ganiyarta, duka tsiyar da zaki, an baki shekara 5 ko shekara 3, kina tsallakawa an yi gama yayinki, wasu sun taso, lissafinki ya ƙare. Ki zo aure ma ya gagare ki, kina Allah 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 ya koro kowa. Haka wata yarinya ta ce, kowa ma ni Allah ma ni kowa ma ya kawo mun, na gaji da zama. Allah gyara halinmu. Na'am. Na'am.
Matansu da mazajensu sukan yi wa junansu sallama, kuma hakan.
Wai a ƙauye mata da maza suna yi wa juna sallama, ko ƙauye ko birni, ƙa'ida ce guda ɗaya: inda amnil fitna. Imamun Nawawi ya ce in babu fitina. Shi kan Imam Ibn al-Qayyim ma bai ma kawo maganar fitinar ba, kawai toshewa yi. Ya ce kawai wasawabu fi mas'alati salami ala nisa'i yusallimu ala al-ajuzi wa zawatil maharimi duna ghairihinna. Kawai shi abin da in ka ɗauki fatawar Ibn al-Qayyim, abin da zaka faɗa kenan. Kenan ko ka zo zaka tarar da su, sai ka wuce ka tafi. Malam, hatta a islamiyya fa yanzu fa, malaman islamiyya fa, malam suna keta dokar Allah a makarantun islamiyya. Malam, malaman islamiyya, Ustaz, malam, ga malamin islamiyya ya watsa kwalliya da ya sa turare, yana keɓanta da yara 'yan mata, ana sauka ana ɗaukan hoto. Hoto fa islamiyya fa, malami fa ya zo ya jera yara 'yan mata suna ta ɗaukan hoto tare. Akwai inda har fita ake a tafi wajen fati fa, daga saukar Ƙur'ani an tsallaka an tafi wani fati. Haka kamar karantar islamiyya aka yi, aka tara malamai da gemukansu da carbukansu, suka ta jan aya da hadisi kai yara, ana gama duk aka tattare aka zuba su a kori kura, aka tafi fati kuma. Subhanallahi, wallahi malam, duk a garin nan ana yi. Mutum ya zo ya fake da karantar da Qur'ani yana ta'adi, yana ta zance da 'ya'yan mutane, ana ta soyayya da 'ya'yan mutane. Wannan haram wallahi, kuma cin amana ne. To ba ma wannan ba, har matan aure, har matan aure. Shi yasa dole wanda zai karantar da matan aure ya zama mai tsoron Allah. In ba haka ba zai je keɓanta ya je ta'adi. Kuma matan rauni ne da su. Ita mace abu kaɗan yake burge ta, abu kaɗan sai kaga abubuwa suna zuwa suna biyowa baya, abubuwan da wato mara. Wa fi sahihi ko sahihi al-Bukhari yusallimu saghiru alal kabir. Sai matsala ta gaba dangane da sallamar manya da yara. Waye zai fara yi wani tsakanin babba da yaro? Yusallimu saghiru alal kabiri, ƙaramin yaro shi zai fara yi wa babba sallama, shine tarbiya.
Daman ko haka ake ai gaisuwa, ba yaro yake ɗaga babba gaisuwa ba? Duk da cewa in babban ya ɗaga masa bai saba wa Allah ba, amma dai abin da sunna ta tabbatar, as-saghiru yusallim alal kabir, ƙarami ya fara ce assalamu alaikum. Wal mar alal qa'id, sai kuma sallama tsakanin mai wucewa da wanda yake zaune. Waye shari'a ta ce zai fara wani sallama? Mai wucewa shine zai ce assalamu alaikum ga wanda suke zaune. Ba wai wani ya zo wucewa saboda shi babban Alhaji ne ko shi saboda wane ne yana zazzare muku ido yana jiran ku za ku mai sallama ba. A'a, kai ne za ka fara cewa assalamu alaikum tunda kai ne kake wucewa. Sai kuma mahayi da mai tafiya a ƙafa, wanda yake kan abin hawa da wanda yake ƙasa. Mai kan abin hawa shine zai yi wa ɗan ƙasa tafiya. Wanda yake kan keke ko yake kan babur ko wanda yake kan mota shi zai yi wa mai tafiyar ƙafa, shine arrakibu alal mashi. Sannan kuma akwai masu yawa da kaɗan, jama'a masu yawa da kaɗan, waye zai fara yi wa? Al qalilu alal kathiri, kaɗan su suke fara yi wa masu yawa sallama. Wannan hadisi ne da Imam Bukhari ya ruwaito shi, riwayar Imam Abi Huraira a cikin sahihinsa. Wa fi Tirmidhi yusallimu al-mashi alal qa'imi. To in an haɗu da wannan tafiya yake yi, wannan kuma a tsaye yake, wannan yana kan tafiya, wannan kuma a tsaye yake cat. To shi kuma Imam Tirmidhi sai rawaito hadisi ce annabi ya ce mai tafiya ɗin nan shine zai yi wa wanda yake tsaye sallama. Kamar kana tsaye a ƙofar gidanka, wani kuma ya zo yana tafiya a ƙafa, to shi almashi shine zai yi maka sallama kai da kake tsaye. Wannan riwayar Tirmidhi ne ya ruwaito ta, riwayar Fudala ibn Ubaidillah. Albani ya ce hadisi ne sahihi. A cikin Musnadul Bazzar anhu wal mashiyani ayyuhuma bada'a fa huwa afdalu. To shikenan, wannan yana tafiya, wannan yana tafiya, za a yi kiliya. Ya za a yi? Kaga wannan ban faɗi hukuncin ba. Wancan zai yi gabar, wannan zai yi yamma. Wal mashiyani, masu tafiya a kafa su su biyu, ko ma rakibani, mai mota da mai mota, mai babur da mai babur, mai tafiya kafa da mai tafiya kafa, wanda ya riga wani fara wa wani sallama shi ya fi falala a wajen Allah. Khairukum man bada'a bis salami kenan. Mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya fara yi wa dan uwansa sallama. Wannan riwayar Imam Bukhari ya rawaito ta da Imam Bazzar, kamar yadda Imam Bukhari din ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad. Hadisi ne sahihi. Wa fi sunan Abi Dawud kuma anhu ya ce inna aulan nasi billahi, wanda yafi kowa matsayi a wajen Allah, man bada'ahum bis salami, wanda ya fari mutane da yin sallama. Allahu akbar. Kaga nan kuma gaba ɗaya an rufe hukunci. Wanda ya fi matsayi a cikin ku jama'a, wanda shi yake gaggawar ya fara yi muku sallama, ko da watakila kuwa ba shi ya kamata ya fara yin sallamar ba, amma saboda kwaɗayin samun ladan sallama to shi sai ya fara yi wa mutane sallama. Kaga duka dai wannan zai nuna maka ka kore wa kanka girman kai da nuna isa. Kuma ina gaya muku wallahi wanda yake wa mutane sallama ko mutuwa ya ba a manta da shi, sai a ce a me yawan yin sallama nan, ko a ta'aziyya zaka je ana faɗa. Saboda kawai mutane ɗabi'ar su ta ginu akan wanda yake yi musu sallama rajul ne muhtaram, mutum ne abin girmamawa mai matsayi. Wa kana min hadi sallallahu alaihi wasallama assalamu inda almaji'i ila alqaumi. Yana cikin shirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mutane sallama idan ya zo wajen su. Kamar ya yana zuwa wajen mutane ya tarar da su sai ya musu sallama. Wassalamu inda linsirafi anhum, kuma yana yi musu sallama idan zai rabu da su. Kamar yanzu yana shigowa wajen mutane sai ce assalamu alaikum. Idan an gama duk abin da za a yi zai tafi kuma sai daɗa cewa assalamu alaikum. Ajib. Ya shigo ya yi sallama, in zai rabu da mutane kuma sai daɗa yin sallama. Wa sabata anhu annahu qala idza qa'ada ahadukum falyusallim. Ya inganta ya faɗa cewa idan ɗayan ku zai zauna a wani wuri to ya yi mutanen sallama. Wa idza qama, in ma zai tashi, falyusallim, ya yi musu sallama. Falaysatil ula bi ahqqa min al akhirati. To ita ta farkon fa bata tafi ba ita tafi ta biyun cancanta ba. Kar ka ɗauka sallamar farko ita ce kawai ake buƙata. Yanzu ka shigo musu, ka zo majalisar su, ka musu assalamu alaikum, to idan zaka tafi ma zaka ɗaga sallar kai ka ce assalamu alaikum. Wannan sunna ne. Wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwar yan aljanna kenan. Wa zakara Abu Dawud anhu, Idza laqiya ahadukum sahibahu. Abu Dawud ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗayan ku ya gamu da ɗan uwansa, falyusallim alaihi, yayi masa sallama. Muna gamuwa da kai in ce assalamu alaikum, kai ma ka ce wa alaikum assalam, ko ni in ce, ko kai ka ce assalamu alaikum, ni in ce wa alaikum assalam. Fa in hala bainahuma shajaratun aw jidarun thumma laqiyahu falyusallim alaihi aidan. Idan wani abu ya shiga tsakaninsu, tsakanin mutane fa guda biyu wai suna tafiya, idan kawai hanya ta raba su ko bishiya ta shiga tsakaninsu, ɗaya yayi dama ɗaya yayi hagu, in suka sake dawowa za su haɗu, kuma sai su sake ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Don Allah ka ji, ko tafiya kuke yi watakila akan babur far kuna tafiya, sai wani mai mota ya zo ya shiga tsakaninku, dole kai kai dama shi shi kaza, sai kuka sake zuwa kuna haɗuwa, to haɗuwan nan da za ku sake sai ku ce mai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Haka in tafiya kafa kuke, kuna cikin unguwa sai kwata ta raba ku, za a tsallaka kwata, wannan ya bi dama wannan ya bi hagu, to in kun zo za ku sake haɗuwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wai me ma'ana assalamu alaikum? Ba mun faɗa ba, amincin Allah ya tabbata a gare ka, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Malam, me muke nema sama da wannan? To shine sai yake cewa haka ya zo a cikin hadisi riwayar Imam Abu Dawuda, kamar da Abu Huraira ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka mawqufi ma ya zo, kuma Albani ya ce sahihi ne. Wa qala Anas kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatamashawna fa idza laqiyahum shajaratun aw akamatun tafarraqu yaminan wa shimala. Sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tafiya, shine yatamashawna, fa idza laqiyatuhum shajara, idan bishiya ta gamu da su ko suka gamu da bishiya, aw akamatun ko wani tudu, tafarraqu sai su rabu, bishiyar ko tudun sai ya raba su, tunda suna tafiya ne a tare, yaminan wa shimala, dama da hauni. Wa idhal taqaw, in suka sake haɗuwa, min wara'iha, ta bayan tudun ko kuma ta bayan bishiya din, sallama ba'duhum ala ba'd, sai sake su ya sake yi wa sashi sallama. Wannan hadisin yana da sanadin ingantacce kamar da Ibn Sunni ya rawaito. Yace wa min hadi sallallahu alaihi wasallama anna ad-dakhila ila al-masjid yabtadi'u bi rak'atayn. To menene sunnar mai shiga masallaci ya zauna? Manzo Allah ya karantar da mu cewa wanda ya shigo masallaci sallallahu alaihi wasallam zai fara yin raka'a guda biyu, gaisuwar masallaci shine ake cewa tahiyatul masjidi. Abu na biyu da zai yi, summa yaji'u fa yusallimu, sannan sai ya zo ya yi wa mutanen masallaci sallama. Kenan mutum yana fara shiga masallaci, aikin farko da zai fara yi sai raka'a biyu, ya gaida masallaci tukunna kafin ya gaida mutane. Allahumma illa watakila ba nafila zai yi ba ko ta da sallah za a yi, to wannan zai iya yin sallama. Amma idan ya zo ya yi gaida masallaci, ya yi sallama assalamu alaikum, to sai kuma ya zo ya mutane sallama. Ya ce kuma fatakunu tahiyatul masjidi qabla tahiyyati ahlihi. Ya ilahi. Ibn Qayyim ya ce to gaida masallaci shi yafi dacewa a fara da shi kafin a gaida ma'abuta masallaci. Galiban mukan yi mu zo mu bi, za mu zauna a masallaci, mun yi sallama sai a zo ana ta gaggaisa da mutane kafin kai raka'a biyu. Wannan ba daidai ba ne. Kana shigowa ba za ka kula kowa ba, sai ka samu wuri a sahu kai kabbara kai gaida masallaci, dan shine nauyin farko. Na biyu sai ka fara gaisawa da mutanen dama da mutanen hagu. To wai wannan ma ai masu yin kenan. A ɗabi'ar mutanen mu ma ba sa ma yin sallama in za su shiga masallaci. Ai mutum zai zo kan masallaci sai dai ga ya zo ya zauna, in ya idar sallah ba zai maka assalamu alaikum ba. To kuma wannan an keta sunna. Sunna shine a gaida juna. Yace fa inna tilka haqqullah, tilka sallamar farko gaisuwar masallacin na hakkin Allah ne. Wassalamu alaihim haqqul lahum, yi wa mutane sallama kuma hakki ne gare su. Da hakkin Allah da hakkin mutane wanne za a gabatar? Hakkin Allah. Wa haqqullahi ta'ala fi mithli hadha aula bit taqdimi bi khilafi huquqil maliyya. Anan sama da hakkoki ko na dukiya ko kuma hakkoki na mutane. Fa inna fiha niza'an, a wannan qadiyya akwai saɓani akan fara biyan hakkin Allah da kuma hakkin dukiya. Wal farqu bainahuma hajatul adami Wa adamu ittisa'il mali li ada'il haqqaini, biyan bukatan mutane da biyan bukatan hakkin Allah. Suka ce wancan akwai buƙatar ɗan adam a ciki, haƙƙul maliyya kenan. Wannan in an zo maganar dukiya kenan. Kuma amma fa a sani cewa duk inda dukiya take, to bata isa ta biya buƙatar mutane ba. A nan gurin za mu iya ɗaukan matsala ta fiƙihu da mutumin da ake akwai wani hakki na Allah a kan shi da dukiyarsa bai yi ba, da kuma hakkin mutane kamar iyalinsa, bai musu ɗinkin sallah ba, ha bai sai mata ragon suna ba, bai biya kuɗin makaranta ba, bai biya kuɗin haya ba. Kaga wannan hukukul adamin. To a cikin alhuququl maliyya, to idan akwai wani hakki na Allah, to wanne zai fara yi? Kamar misalin akwai zakka, to zai fara biyan ta ne ya biya hakkin Allah sannan ya zo ya biya hakkin ɗan adam? Wasu suka ce ai hakkin Allah ake gabatarwa, ya za ka zo ka fifita hakkin ɗan adam akan hakkin Allah? Sai ka fara biyan hakkin Allah sannan sai ka zo ka biya mai hakkin ɗan adam. Yana iya faruwa kana da kuɗinka ₦500,000 za ka yi zakka da su, amma kuma watakila ɗanka zai aure, watakila matarka za ta haihu, watakila kaza, watakila kaza. To wasu sai suka ce sai an biya hakkin ɗan adam ko watakila ma hakkin wani a kanka, sai ka biya hakkin sannan ka zo ka biya hakkin Allah. To a nan malaman sai suke cewa ya za a gabatar da hakkin ɗan adam akan hakkin Allah? A fara biyan hakkin Allah sai a zo a biya hakkin ɗan adam. Sai suka ce saboda ai dukiyar ba za ta iya biya wa ɗan adam buƙatarsa ba gaba ɗaya. Za ka je a maimakon ƙoƙarin biyan hakkin ɗan adam ɗin ka cinye hakkin baka biya na Allah ba. Wal aslu kuma daman zakka ai dole sai ka cire ta, ita ma ai hakkin mutanen ne ma. Bayan hakkin Allah kuma akwai hakkin mutane ka ba su. Za ka zo ne ka ƙi ka ba da zakka saboda za ka yi wa ɗanka aure? Ina ruwan Allah da auren da za ka yi wa ɗanka? Ai zakka kuma wani hakki ne na dole in lokaci yayi sai ka cire ka biya. Za ka zo ne ka ƙi biyan zakka saboda gonarka ta yi ciyawa ba a nome ta ba, sai ka ce za ka biya 'yan noma da kuɗin zakka? A'a, wannan hakkin ɗan adam ne, hakkinka ne kanka, amma sai ka je ka fara biyan hakkin Allah, hakkin zakka, sannan kuma ka zo ka biya hakkin ɗan adam. Akwai saɓanin malamai wani wurin idan ya shafi fawatun nafs, kubucewar rai, ko za a mutu ko na makamancin wannan, to sai a gabatar da hakkin ɗan adam ɗin akan hakkin Allah. Ya ce wa ala hadha fa yusannu li dakhil al masjid idza kana fihi jama'a thalathu tahiyatin murattaba. Akan wannan an sunnantawa wato mai shiga masallaci idan ya tarar da mutane a masallaci akwai gaisuwa guda uku a jere a tattare da shi. Thalathu tahiyatin murattaba, gaisuwa guda uku a jere. Ahaduha, na ɗaya, an yaqula inda dukhulihi bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sallama ta farko bismillah, addu'a shiga masallaci, wa salatu wa salamu ala rasulillah. A wata riwayar Allahumma ftah li abwaba rahmatik, kai ta farko. Thumma yusalli tahiyatal masjidi, sannan shi mai zama a cikin masallaci sai yayi gaisuwar masallaci. Na uku, thumma yusallimu ala alqaumi, sai kuma yayi wa mutane sallama. To kaga jerin yadda abun suke, shi yasa malam ya ce murattaba, a jere suke daga wannan sai wannan. Yi wa mutane sallama a masallaci shine abu na ƙarshe kenan, shine abu na ƙarshe. Wa kana idza dakhala ala ahlihi bil laili sallama tasliman la yuqidu an-na'ima. Allahu akbar. Annabi kenan idan ya shigo sallallahu alaihi wa sallam, idan annabi ya shigo wajen iyalinsa da daddare, ka duba kula da hakkin ɗan adam da hakkin iyali, baya musu sallama da ƙarfi da zai tashi mai bacci. Ni ko ni da kai makar ƙofa za ka yi a tashi ka gama zage-zagenka, tana bacci ka tashe ta dole, ko da larura ko babu larura. To shi kam La yuqidun na'ima, in ya shiga gida zai sallama in an fara bacci, baya ta da masu bacci. Ya jama'a, ka nutsu. Idan ka je ka yi dogon hira, matarka ta gaji da jiranka har ta kwanta ta yi bacci, to in ka zo sai ka yi kuyas kuyas kuyas, ka shiga ka ce assalamu alaikum, shikenan. Ko ta ji ko bata ji ba, shikenan. Amma kana zuwa ka kwalla mata kira, ko ka yi sallama da ƙarfi ka tashe ta, ka yanke mata bacci. Ya ce yana yin sallaman da la yuqidun na'im wa yusmi'ul yaqazan, kuma yana jiyar da wanda yake farke. Sallamar annabi inda daddare ne, wanda bai yi bacci ba shine yake jin sallamar. Kun fahimce ni? Kenan in mun gane wannan karatun, kenan ba sunna ba ne ka zo ka tarar da mutane suna ta bacci kai ta afka musu sallama, salamu alaikum, ku ba mai amsawa ne. Wa ya sa ka kai musallama suna bacci? Ko sallah ce fa ta farilla fa an ɗauke musu nauyi, ko ba ka ba ne? Marfu anhum qalam. Wannan kenan. Zakarahu Muslim, haka Imam Muslim ya ambaci wanga hadisi a cikin sahihinsa, Kitabul Ashriba. Wannan sai yake nuna mana irin tarbiyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa iyalinsa na girmamawa da mutuntawa da kimantawa. Mun karanta da ku a hadisi cewa ko tafiya yayi baya dawo wa iyalinsa irin doguwar tafiya na barin gari, baya shigo wa iyalinsa cikin dare, baya yi. La yatruqu ahlahu turuqa, sai ya bari sai ya kwana a wajen gari, sai ya shigo da safe. In ko ba haka ba sai ya sanar, hatta tamtashita ash-sha'itha wa tastahidda al-mughiba. Mai gashi a wargaje sai ta gyara, wanda bata aske jikinta ba ta aske, ta gyaran jiki. Kenan dan a kula da hakki na me? Na iyali. So kaga wanda zai zo gida ya tashi kowa saboda alhaji ya dawo, kowa sai ya tashi dole, wannan ba daidai ba ne. To ku kuma mata ya kamata ku ji tsoron Allah. Kuma daga mutum ya dan fita ya ɗayar gajeriyar hira sai ki dai kama bacci, shi ma wannan bai da daɗi. A ɗan jira miji ko ya yake, ko ba haka ba ne? A ɗan shagaltu, a ɗan yi karatu, a ɗan yi buɗe-buɗe haka, a ɗan yi wasu abubuwa, wasu ayyuka. Amma mutum kullum ya zo ya tarar da matarsa tana bacci, ba daɗi. In an ce kada a tashe ki a gigita ki, to kuma yana da wasu hakoki shi kuma nasa. Ban san inda kika ajiye min abinci ba, ban san inda kika ajiye min makullin ɗaki na ba, ban san inda kika ajiye kaza ba, zan sha magani na ban san inda kika ajiye ba, zan yi kaza ban san inda. Kin ga ina da buƙatar ki kenan. To tunda kin san akwai wannan nauyin akan ki, ke ma sai ki haƙuri ki dan jira. Dole harkar dawowar maza gida sai an saisaita. Akwai waɗanda suna zaluntar mata tabbas. Mutum ya je ya gama duk kwaramniyarsa a waje a majalisa, a yi ta hira, sauro yana cizon su, iyalinsa tana can ta yi kwalliya tana zaune tana jiransa, ya ƙi dawowa. Yanzu dan Allah wannan adalci ne? Ya gama hiransa da abokanansa, akwai masu kaiwa ƙarfe 1, ƙarfe 2 wallahi, kuma da matarsa kuma tana can tana jira. Kuma in ya dawo gida ya tarar ta yi bacci, bala'i. Ni ba za a jira ni ba, ai ba da daraja a idan ku, ai shikenan. Yau ina kake da daraja tunda baka dawowa da wuri? Wallahi ba daidai ba ne wannan, zalunci ne. Na'am. To kaji ga dan uwa ya ce su a majalisa su ma har maganin sauro suke kunna. Ai oke, ba wai kai ba. Wai yana so ya ce wasu a majalisar su ta hira har maganin sauro suke kunna. Yau kai maganin sauro ai mai sauƙi ne. Ka je ka ga inda ake hira, zuwa ake ana shimfiɗa motoci a zauna a hira, a ajiye 'yan sanda da motarsu a can gefe haka suna ɗan cakin. Kar ka ɗauka wani abu na a kula da waɗannan mutanen suke yi da sauransu. So magana ta Allah, akwai tasku da mata suke shiga a gidajensu dangane da rashin dawowan mazajensu akan lokaci. Kuma ku kula da wani abu, duk wata mace da ka sani matuƙar mijinta yana nan, to in dai magariba ta yi, almuru ta yi, to lokacin nan fa gaba ɗaya hankalinta a tashe ke, ta yi maza maza ta kimtsa gida, ta gyara, ta sallami yara, ta yi komai, ta yi komai, ta kimtsa, ta gyara jikinta, tana jiran mai gidanta. To ya kamata wai wata mata ce take gaya wa mata wani malami, ta ce, "Wai kuka da Allah mata malaman nan ya kuke haƙuri da su?"
Sai kaga malami yana ta wa'azi ƙarfe 11, ƙarfe kaza, ya tafi wa'azi da asuba, ya tafi. Wai wai wai, ya kuke yi da su ne? Sai matan malamin ta ce, "Kai dai Allah dai ya rufa asiri." Wato Allah dai rufa asiri, wato ba a mata daidai. Mai kwanta ce alhamdulillahi an je an yi wa'azi, za ta samu lada, an yi kaza, an yi kaza da sauransu. To da malami da jahili dai kowa ana buƙatar ya kula da haƙƙin iyalinsa. Yana maimaita muku wannan abun, wallahi aure yana mutuwa saboda wannan. Yanzu wani ya zo kwanan nan aka kama wani kes irin wannan, auren yana neman ya ɓare. Shi ya zo yana zage-zage ba a jiransa, ita kuma ta ce to ta zauna ta jira, ta sha aiki da rana, ta yi wahala da yara, kuma ya ƙi dawowa. Ta ce wallahi za ta zauna ta jira, ta jira, ta ta gyangyaɗi har ta gaji. Ta ce dole ta ɗan rintsa kaɗan, ita kuma mai nauyin bacci ce. Ya zo ya yi ta kira, ya ta dukan ƙofa, kafin ta tashi ta buɗe mai ƙofa, tashin hankali. Ta ce ka dawo da wuri, amma ba zan iya zama ina ta jiran ka ba. Ya ce shi kuma in ba za a jira shi ba sai dai a sanya za a yi. Kaga a sanya za a yi kenan, me zai canja wata mai jiransa ta zo jira shi. Hada ma yasir kullu, wallahi ba daidai ba ne. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Na'am, ana samu me ribas kamar ya. To gaskiya ne, ana samun kuma matan da su ma ba su da kulawa. Tabbas akwai wanda shi ma ya kawo min kes irin wannan. Namijin har ya gama duk abin da zai yi, su kuma matan ba su kula shi ba, tana can tana chatting. Eh, ka san yanzu lokacin chatting ne yayi, kowa busy yake wallahi. In ya shiga gida kowa ta kan shi yake. Wani ya ce rikici ya haɗa su da matarsa, ya ce haba malam, wulaƙancin da matan nan take mun ai ba wanda zai iya ɗauka in ba ni ba, ni ma ɗin larurar 'ya'ya wallahi ya sa na haƙura. Ya ce malam, haka zan je in dawo, ta gayyato ƙannanta a gidansu, gandan gandan 'yan mata ƙannanta suna tare, ga kuma 'yan nima nawa matan, 'ya'yan matan, ga yara. Ya ce wallahi malam, haka zan zo in sallama in shigo gidan nan in zo turakata, matan nan sai dai ta tura 'ya'yana suna mun sabis. Kai wa babanki ruwa, ke je ki zuba masa, ki ɗauko filet ɗin na a kicin ki zuba mai, ke kuma ki je ki ɗauko. Ya ce 'ya'yansa suke masa sabis. Tana ina? Tana can tana kallo. Wallahi zai zo ya gama sallamarsa, ya zo ya zauna ya ci abinci, wallahi ba ta zo ba. Ya ce malam, haka zan gama in ta koran sauro har bacci ya ɗauke ni a gurin nan. Ya ce matan nan ba za ta zo ba. Ya ce aiko dole dole ta ga canjin mu'amala. Ni ma shi yasa in na zo gurin da take magana in nake gashi, saboda ni ma tana gasa ni a can. Wani abu ne take kukan baya mata, shi ma shine ya ce shi ma fa akwai abin da ba a masa. Ba ina goyon bayan a daka a daka ba ne, ba haka nake nufi ba, amma ina so ku gane cewa akwai matan da su ma ba su da adalci, ba su kula da mazajensu. Kuma musamman wannan lokacin nake gaya muku na leƙe-leƙen wayan nan, sai dai Allah ya sauke kawai. Duk wanda ya bar wayar matarsa da wadataccen data, to daman ba harkaka take ba wallahi. Suna da wuraren zuwa masu tarin yawa. Kai kana data, ita ma tana data. So duka mu zo tsakiya mu taimaki juna, a ajiye wayoyin, a tsaya a yi abin da ya kamata a yi, a bawa kowa haƙƙi. Akwai buƙatar ka zauna da 'ya'yanka, ka hira da su, ka ji labarin makarantarsu, ka ji labarin matsalolinsu. Akwai buƙatar wannan. Akwai buƙatar ita kanta iyalinka ku zauna da ita, ka ji labarin matsalolin gida, wani bayi da lafiya, a'a za a je guri kaza, a'a an aiko kaza, a'a za a yi kaza. Amma yanzu yawanci babu lokaci. Wata ta ce tana masa magana yana cewa me me da Allah me me ya ce, ta ce baban momi ka tsaya mana za mu yi magana da Allah, ni wallahi sauri nake, bari in na dawo. Yana dawowa da wayar sai shigo a hannu, tana magana yana cewa eh ina jinki, sai kuma yana dariya a waya yana duba, eh ina jinki. Ta ce baban momi ka saurare ni mana. Ya ce da Allah ni karki takura mun, wallahi akwai abubuwan da nake dubawa ban gama dubawa ba. Haka zai gama dube duben har ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1. Ta ce wallahi malam, mutumin ne da kaga aljani sai ya kai ƙarfe 2 bai bacci ba da waya a hannunsa. Malam, gidajenmu fa sai dai addu'a kuran. Ina tausaya wanda ba su yi aure ba, saboda yanayin da za su zo su shiga, in mutum bai yi wa kansa seti ba wallahi zai sha wahala ƙwarai da gaske. Kuna tare da ni kuwa? Yawwa. Malam ya ce ƙala Anas, mun karanta magana Anas ko? Yawwa. Ya ce a wadda qabla kalami, sunna ita ce in ka zo ka fara yi wa mutane magana kafin ka yi musu zance. Kun san wannan hadisin ai ana faɗansa ko abin nan.
Mutum yana zuwa ya fara mutane magana, bai yi sallama ba, sai a ce assalamu qabla kalam. Wani ya zo yana yi wa mutane sallama, yana yi wa mutane magana, yana zuwa ya tarar da mutane a majalisa, kawai sai kama magana bai sallama ba, sai aka yi banza da shi. Sai ce jama'a magana nake, sai suka ce, wani ya ce mun tafi koyo sallama ne. Ka san wasu akwai fasaha. Sai ya yi taris, sai ce a oke, assalamu alaikum. Wali Ahmad an Ibn Umar marfu'an assalamu qabla su'ali. Ko tambaya mutum, sai wani a cap sai ya ce gidan assalamu alaikum kake nema?